Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Hakika Aisha Humaira ita ma ta samu nasarar mai da martani a dangane da mutane waɗanda suke cece kuce a kanta. Wanda daga bisani kuma har shi ma Dauda Kahutu Rarara yake ganin cewa ta yi daidai. Wanda shi ma kuma Daushi ya yi masa, wanda ta haɗa ta musu wankin babban bargo, duba da yanayin yadda ta fito ta bayyana ra'ayinta akan mutane. Wanda take yin waɗansu maganganu waɗanda ake ganin cewa kamar ta yi tunani a cikin maganganun, sai dai mutane da dama kuma ba sa bata gaskiya. Duba da mutane suna ganin cewa kamar ra'ayin kanta takan fitowa tana faɗa, haka zalika tana duba mafitar ta ne a duk irin waɗannan abubuwan idan sun taso. A matsayinta ta yarinyar Rarara, ko mu ce sakatariyar Rarara, dole ne za ta so abin da Rarara yake so, duba da cewa tana samun kuɗi a jikin Rarara ɗin. Amma ita a nata ɓangaren tana ganin hakan gaskiya bai dace a riƙa mata tunanin hakan ba, duba da yanayin yadda mutane suke tunanin, to saɓanin nata tunanin ne. Ita tana tunanowa mutane abin da zai kawo masu ci gaba ne da kuma mafita mai kyau. Wannan kenan shine abin da Aisha Humaira take nufi, sai dai kuma ta yi waɗansu manya-manyan jawabai a dangane da mutanen, wanda hakan yi matuƙar ba mutane mamaki. Ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa wajen ganin cewa ka muku labarai. Aisha Humaira ta zama komai da ruwanka a dukkanin irin uzurruka na gidan Rarara, wanda takan fitowa ta faɗi albarkacin bakinta a duk lokacin da wani cece-kuce ya ɓarke tsakanin Rarara ɗin da 'yan uwansa mawaƙa, musamman ma kuwa na cikin masana'antar Kano ɗin. Ya sa ma a halin yanzu ita ma ta fito da nata rajin na ganin cewa ta kare Dauda Kahutu Rarara ɗin daga cin mutuncin da kuma cin zarafin da ake tunanin shi Rabi'u Daushen ya yi wa Dauda Kahutu Rarara ɗin, wanda ita kuma Aisha Humaira take tunanin kamar irin wannan magana bai kamata a fito ana kucincina ta ba, duba da kowa yakan iya fitowa ya faɗi ra'ayinsa a dangane da ɓangaren siyasar, musamman ma kuwa yadda ake siyasar ɓangaranci, wanda yanzu haka ake ganin cewa idan har mutum ya bayyana ra'ayinsa bai kamata a kushe mai ra'ayinsa ba. Kamar yadda ya fito shi ma ya bayyana ra'ayin nasa a idan mutane, ya dace a ce shi ma ɗin ya fito ya bayyana ra'ayinsa, ba wai ya nuna kwayewar baya ba a dangane da kalaman Dauda Kahutu Rarara ɗin da ya fito ya yi, wanda mutane suke ganin cewa ai shi Dauda Kahutu Rararan duk a cikin maganganunsa ba wani abin zafi ya faɗa ba, wanda mutane kuma daga bisani suke goyon bayan shi kuma Daushen wajen ganin cewa ai Dauda Kahutu Rarara ɗin kamar yadda ya faɗa ya saba yi wa mutane kama karya, a don haka yake nema ya yi wa jama'ar Kano kama karya a wannan lokacin wajen ganin cewa ya nuna masu zaɓin abin da za su zaɓa, shi kuma abin da yake cikin ransa, duba da irin yadda yau mutane turin faɗi ka mutu a gwamnatin Buhari, wanda kuma ta kai ta kawo ga mutane sun sha wuya, wanda shi Daushen ya fito yake bayyana cewa ba zai yiwu ka dinga nuna mana tsarin ka ba bayan kuma gagarin ka can. Wannan jihar mu ce ta Kano, babu wanda ya isa ya fito ya mana katsalandan. Wannan bai kamata a ce mutane suna yi mana katsalandan akan jihar mu ba. Ka je jihar ka sannan ka ce za ka yi mutane katsalandan. Wanda daga bisani bayan wannan magana tana trending, tana trending, mutane sun gama jin ta a kunnuwansu, sai kuma Aisha Humaira ita ma ta fito da tata irin rawar da take ganin ya kamata ta taka a dangane da wannan furici na shi Rabi'u Daushen, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu babu maganar da ake tattaunawa in bacin ta waɗannan mutum uku, wato da Aisha Humaira da kuma shi Rabi'u Daushen da shi Dauda Kahutu Rararan. Duba da cewa ita ma Aisha Humairan a kwanakin baya ta fuskanci ƙalubale ga yadda mutane suka fito suna yi mata zagin uwar alatsina uwan mai ƙarya. To wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran, musamman wajen tunasar da ku irin abubuwan da za su faru a tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma mukarrabansa irin su Aisha.